Shine ka bautata wa wani Allah ko ka haɗa shi da wani, ka daidaita su a cikin bauta. Na biyu fa, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe kuma ran da Allah ya haramta. Wannan aya ya kamata a dinga karanta wa mutane ita sosai a arewacin Najeriya, inda kashe ɗan adam ya zama ba komai ba. An ce har a makaranta ma, in an kai yaro makaranta ma, ana iya zuwa a ce an kashe shi a makarantar. Ina jin akwai wani case da yake yawo a social media cewa wata yarinya an kashe ta a makaranta saboda mugunta. Ka kai wa ɗanka makaranta, ka kai ɗanka, ka kai wa malami ɗanka a makaranta, kuma wai ka kira ka a ce ka zo ka ɗauki gawa, wai ya mutu. Tunda an ce ana bincike a kai, mun bari bincike ya yi aikinsa. Amma abin da muke kira a kai shine a tsananta bincike, a yi gaskiya wajen fito da binciken, saboda ba daidai ba ne a mai da ran ɗan adam ba komai ba kamar yadda aka mayar a ƙasar nan. Ku tuna da cewa masu kashe-kashen nan fa wai suna cewa suna da addini, wai musulmai ne su. To ya kamata ku sani babu wani addini da ya yarda da kashe mutane. Yanzu ba gashi ba, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba sa kashe ran da Allah ya haramta. Kenan Allah ya haramta zub da jini. In ka koma cikin Bible ma, ka samu masu Bible, za su gaya maka akwai ayar Bible da ta ce, "Thou shall not kill," kar ku yadda ku yi kisa. Kuma in ka koma za ka samu wannan yana cikin Old Testament ne. Za ka samu cewa tun daga Mosaic Law, tun daga kan saƙon Annabi Musa, abin da aka ba wa Annabi Musa, Ten Commandments of Law, za ka samu cewa na farko-farko shine kada ku kashe mutum. Kenan ba addinin da ya yadda a kashe mutane. To yaya aka yi muke bari ake kashe mutane a ƙasar nan? Kuma in ka dawo cikin Alkur'ani za ka ga kashe mutum ɗaya a wajen Allah yana daidai da kashe duniya gaba ɗaya. Kaga ashe kenan dole ne mu tsaya mu kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Duk abin da zai kawo a daina kashe mutane, to mu mun yarda da shi. Ina fata ana fahimta, domin Allah ne ya ce ba sa kashe rai allati harrama Allah, wanda Allah ya haramta. Sai ya ce illa bil haqqi, sai da cancanta, sai da cancantan a kashe. To ka'idar cancantan nan ita ce sai idan ya yi laifin da Allah ya yarda a kashe mai irin wannan laifin. Dokokin da kuke zaune a ƙarƙashinsu sun yarda cewa wanda ya yi wannan a kashe. To kuma sai an kama shi, hukuma ta kama shi, ba kai ba. Idan mutum ya yi abin da za a kashe shi, in ya zama za a kashe shi bil haƙƙi, to hukuma ce za ta kama shi. In ka riga hukuma gani, to jawo hankalin hukuma ka ce ga wani ya yi abin da yake za a hukunta shi. Ita kuma hukuma za ta aiko ɗan sanda ya kama. Aikin ɗan sanda ya kama shi ma, koda ya san cewa laifin nan laifin kisa ne, to shi ɗan sandan ba a sa shi ya kashe ba. Ko soja ya kama mai laifi, ba a ce ya kashe ba. Soja ma da ka gan shi da bindiga, sai ana combat ne, ana harbawa yana harbawa, a nan ne aka yadda ya kashe. Ina fata ana fahimta. Amma idan har ya riga ya iya kaiwa ga mai laifin, kamawa zai yi.
Idan ya kama kuma, shi bai da hurumin, duk da yana da kaki, bai da hurumin ya kai mai laifi gaban kotu. Ba aikin soja ba ne. Ina fata kana fahimta. Aikin waye? Aikin ɗan sanda ne. Shi kuma ɗan sandar akwai ƙa'idodin da aka sa wajen ya kai wa alƙali ya ce ga mai laifi na kama shi lokaci kaza a wuri kaza, ya aikata laifi kaza, kuma wannan laifi ne a dokokin Najeriya a sakin layi kaza. Da aka gashi nan alƙali a gabanka. Shi kuma alƙali bai da dama kawai daga cewa gashi nan ya yi laifi ya ce to ku je ku kashe shi. A'a, sai ya tambaye shi tukun, sai ya ba shi daman kuma ya kare kanshi. Har ma idan ba yi da dama, ba yi da ƙarfin da zai iya kare kansa, ya samo lauya ya kare kansa, to dole ne gwamnati ta kawo masa lauyan da zai kare shi, don ba so ake a kashe shi ba. Kashe ɗan adam ba abu ne mai sauƙi ba. In ka duba matakan da aka sa na kafin kotu ta kashe ɗan adam a ƙasar nan, sai ka ga lalle inda za mu bi dokokin ƙasar nan ba za a dinga kashe mutane ba. Sannan idan kotu ta yanke fa, ta ce ta same shi da laifi, lallai ya kai a kashe shi, to ba fa ita ce za ta ce ku je ku kashe shi ba. Sai an miƙa shi wajen wasu kwamiti da za su tantance, eh, lallai wannan abun fa da alƙali ya yi akan kashe mutumin nan lallai haka ne. To nan ma ba za a kashe shi ba tuku, sai an miƙa wa gwamna, shi kuma gwamna ya sa hannu cewa a kashe shi.
Ana kiran wannan triangle of criminal justice system.
To kaji, wannan yaro ne, Imam Malik ɗana ne, yake nuna mun ma wani abu da ban sani ba. Ana kiran shi ne
Triangle of criminal justice system.
Triangle of criminal justice system. Kaji, criminology ya karanta, so da haka ya san abun fiye da ni. Alaga tawala, alaga tawala. Shi yasa muke cewa ku yi karatu. Wallahi jahilci ne yake damun mutane. Kawai sai ga mutum wai malam ne shi, sai ya tashi ya ce wallahi duk wanda ya ce kasa hukuncin shi kisa, wallahi duk inda muka gan shi sai mun kashe shi. Rufe mana baki, alaga ta malam. Ina za ka kashe wa? Za ka kashe?
Ko yau sun kai an kashe wata mata a Kaduna, menene, hanyar Kaduna nan an kashe ta, an kona ta, wai ana zargin.
Na sannan kai karatu. Mutumin nan sai ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga kafiri zai arne zai wulakanta Alkur'ani." Sai da aka kusan kona local government din akan wannan. Yaushe za mu zauna lafiya da irin wannan halayen? Dole mu dawo mu gane cewa zaman lafiyan nan shi yasa yau muke karatun nan a nan wajen. Ashe ya fi komai. Wallahi ko sallah ba za mu iya yi ba in babu zaman lafiya. Saboda haka ba a kashe mutum sai da haƙƙi, sai ya cancanci a kashe, kuma an tabbatar kotu, competent court. Ita kuma kotu abin da take nema, tana neman dalili ne wanda yake beyond reasonable doubt. Duk dalilin da kotu za ta yarda da shi ta hukunta mutum, sai ya zama babu wata shubuha, ba wani ɗan inda za a kauce. Domin in alkali ya san abin da yake yi, yana kaucewa hukunta mutane ne. Domin akwai hadisi ma akan haka, idra'ul hududa bishubuhat. Da an samu shubuha inda za a mutum ya kauce, sai a kyale shi. Ba so ake duk a ta yanke hannun mutane ko a ta kashe mutane ba, shine shari'ar Allah ba. Da ka sai ce wala yaznuna, kuma ba sa zina. Zina shine alaka tsakanin namiji da mace ba ta hanyar aure ba. Wa man yaf'al zalika, wanda duk ya yadda yake aikata ɗaya daga cikin waɗannan, yalqa asama, zai sadu da sakamakon zunubin nasa. Yudha'af lahul azabu yawmal qiyama, ranan kiyama za a rubanya masa azabar haka. Sannan wa yakhludu fihi, kuma zai dawwama a cikin azabar, muhanan, a matsayin kaskantacce. Sai aka ce illa man taba. Kaga har yanzu tuba ya zo, sai wanda ya tuba. Shi Allah ba so yake kowa ya shiga wuta ba. In kaga karatunka na kawai a shiga wuta ne, to ka bar hanyar Allah. Karatunka ya zama na cewa za a yafe mu, ku shiryu ku daina, za a yafe mu. Kai ma Allah ne ya shiryar da kai. Sahabban manzan Allah ne fa Allah ya ce da su, kazalikum kazalikum kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Haka kuke da kuma ɗin, kaman su kuke, ba wani bambanci tsakanin ku. Allah ne ya muku baiwa ya shiryar da ku. Ni da kuka ga har na zo har an samu wata sabuwar kujera, duk ba Allah bane ka kai da Allah. Ana kana tsammanin wai wani abu ne? Kawai Allah ne. Allah ne ya taimake ni ya sa ni in zama mai karantarwa. Ba gwaninta ta bace, ba ilimi na bane, ba ƙarfi na bane, ba daraja ta bace. Taimakon Allah ne ya sa zuciyar ku ta yadda ku saurare ni. To Allah ya muku albarka. Saboda haka sai ya ce illa man taba wa amana, sai wanda ya tuba kuma ya tabbatar da imaninsa, ya tabbatar da tauhidinsa, wa amila amalan salihan, kuma ya aikin kwarai. Na sha gaya muku, in kana so ka gane ma'anan aikin kwarai, samu yaron da yake jin yunwa, yana yawon bara, yana tafiya da yagaggen tufa, kafa ba takalmi, yana cewa ko ɗan kwanzo ko ɗan dagwadago, almajiri bara. Ka kira shi, ka tambaye shi, wai me aikin kwarai ne? Zai ce maka a bashi abinci, a bashi tufafi, a sa shi a makaranta, shine aikin kwarai. So da haka in ka duba yaran da suke gararan ba a gari, ka zo masallaci ka dube mu, sai ka tambaye mu ina aikin kwaran da Allah ya ce mu yi, ba mu da ansa. Za ka mu dawo mu yi aikin kwarai, yan uwa, mu ceci 'yan adam daga rayuwa ta ni'yasu. Kai wallahi ko tsaron nan da kake gani yana nema ya gagari kundila, wallahi in ana so a magance shi, dole sai fa an dawo kan mutunta ɗan adam, a mai da shi relevant a rayuwa, a bashi opportunity, a bashi damar ya zama mutum.
A daina barin ɗan adam yana rayuwa bainal ahya'i wa laysa minhum. Ya za ku bar yara suna rayuwa a tsakanin rayayyu amma su kuma a mace suke? Kuma ku yi tsammanin cewa idan suka ga hanyar da za su ɗau makami su ƙona garinku, ba za su zo su ƙona ba? Ai shi ne a masu security suke kira, suke cewa non-kinetic approach na yaƙi da ta'addanci, wato hanyar da ba ta amfani da makami ba, shine wayanda ba su ɗau makamin ba a sama musu aikin yi su zama abin da ka yi lissafi mana. Menene adadin mai digiri a Najeriya wanda bai da aikin yi? Sannan ka dawo ka duba menene adadin mutumin da ya gama secondary school amma ya kasa wucewa jami'a a Najeriya. Sannan ka dawo ka duba menene adadin wanda yake ya gama junior secondary school amma ya kasa zuwa senior secondary school a Najeriya. Sannan ka dawo ka duba out of school children gaba ɗaya, waɗanda ma ko primary ba su yi ba, menene adadin su a Najeriya? Yaya za a yi ku zauna lafiya kuna samar da irin waɗannan adadi, kuma gwamnoninku suna karɓan kuɗi masu yawan gaske kowane wata, amma ana facaka da su? Gwamnatin tarayya tana samun kuɗi masu yawan gaske, amma ana facaka da su. A duniya, Najeriya na daga cikin ƙasashen da ake the most expensive governance, gwamnati mafi tsada, wanda ko da kuskure kaɗan gogi jikinta, to shikenan sai ga kana shiga manya-manyan motoci, kana rushe gidaje, kana kaza da kaza da kaza, amma ga mutane suna shan wahala. To da haka sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Kaza ya taba yin kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To duka yanzu Allah tunda ya tuba, Allah ya canja su sun zama bin Allah. To yanzu kai kuma me za ka yi? Wa kana Allahu gafurar rahima, Allah mai yawan gafara ne, mai rahama. To kaga a wannan ayar sai ya ce fa ulaika yadkhuluna aljannata, waɗannan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su da wani abu ba. Sai kuma ya gaya mana yaya aljannan take.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Jannati adnin, aljanna ce da aka tanada, allati wa'ada rahmanu ibadahu, wacce Allah mai rahama yana da sunaye da yawa ba ha? Daga ciki akwai Allahu. Bai ce allazi wa'ada Allahu ibadahu ba, sai ce allazi wa'ada rahmanu ibadahu. Akwai hikima ai, saboda ana so a nuna maka 'yan aljanna, ita aljanna da rahama ake shiganta. To da aka sai aka ce maka wacce Allah mai rahama yayi wa bayinsa wa alƙawari. To su waye bayin Allah mai rahama? Sai ka koma can, wa ibadur rahmanin ladina yamshuna.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ka gani, ibadur rahman kenan, wato bayin Allah mai rahama su ne waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa a nutse. Sai ka ce mutum yana taka sufurin. A'a, su suna tafiya a nutse. Wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi Wa idza khatabahumul jahiluna, kuma idan sakarkaru suka yi magana da su, ba fa magana kirki ba kenan, magana sakarci din, suka zage su, suka gaya musu bakar magana, qalu salama, sai su ce mu zaman lafiya muke nema.
haunan.
Shi yasa ka ga mu kullum maganan mu zaman me? Zaman lafiya. Wanda baya son mu zauna lafiya, to muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya cusa masa son zaman lafiya cikin zuciyar. Mu ba ma neman fitina da kowa wallahi. Zaman lafiyan nan da gaske muke yi. In ka ce mana lokaci yayi ma, wallahi ba za mu yi rigima da kai ba.
Wallah da. Wallah da.